أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya mahalicci kowa da komai da ya raya mu ya kawo wannan maraice na 9 ga watan Almuharram 1442, daidai da 28 ga watan 8 2020. Kuma alhamdulillah, Allah ya haɗa mu a wannan katafaren kamfani don munasabar buɗe shi da kuma fatan alheri na Alhaji Zakari Mari, ɗaya daga cikin jagorori a wannan kamfanoni da kuma ɗaya daga cikin 'yan kasuwanmu da suke wannan harka. Kamar yadda aka sani dai, alhamdulillah, muna godiya ga Allah wanda shi ne yake halitta kuma shi yake sanya albarka a rayuwa ta ɗan adam. Mun sani ɗan adam da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi baya iya rayuwa shi kadai. Dole sai mutum ya haɗu ɗan uwansa, sannan su yi wa juna alheri. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, bai yi wani tasiri ba sai da aka halicci matarsa suka haɗu, suka zama biyu. Daga nan suka ci gaba da haihuwa har suka haifi duniyan nan gaba ɗaya, baƙi da fari, harsuna daban-daban, ga mu nan duk 'ya'yan Annabi Adamu ne alaihi salatu wassalam. To haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dama ga ɗan adam ya nemi halaliya, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa mutane kashi-kashi, inda Wasu za su zauna su aikinsu kawai su riƙa karantar da mutane yadda za su bauta wa Allah. Wasu kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya su ne masu harkokin fatauci nesa da kusa. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya raba mutane kashi-kashi, ya ce wasu suna tsaye su ga sun kiyaye addinin mutane da koyarwa da sallah da kaza, wasu kuma suna fatauci a tsakani, suna sayowa daga nesa su kawo kusa don su sayar a samu alheri na riba ta halal, wanda za su saya su samu sauƙin inda za su je su saya, wanda in ba a kawo ba kowa sai ya je inda ake yi ya sayo, wani buƙatar sayar kaɗan ce ba zai iya zuwa ba.
Na'am.
To haka Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana yadda za a fita a cikin harka a nemi halaliya. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan. Allah shine wanda ya halitta muku ƙasa a hore, ga ta nan ya hore mana ita, za mu hau kai mu yi tafiya, za mu yi gine-gine a kan ƙasa, za mu yi shuka a kan ƙasa, za mu gina rijiyoyi a kan ƙasa da sauran ayyuka. Allah ya hore mana ƙasa mu yi waɗannan abubuwa. Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a sassan ƙasa daban-daban, wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah. Arzikin nawaye?